To me ake nufi da sahun baya mafi alheri? Kamar yadda maza suke daidaita sahunsu daga sahun farko, to su kuma mata daga sahun ƙarshe ake neman su su daidaito. Don haka sai a san wannan, a kiyaye wannan. Idan a masallacin kun ware wa mata suna da sahu biyar daga ƙarshe, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, to daga na biyar ɗin ne, daga na biyar ɗin ma daga can ƙarshen shi wance da ta fara zuwa za ta je ta tsaya, sannan wadda ta zo ita kuma sai ta ainihin haɗu da ita, sai ta haɗawa har wannan sahu ya cika. Don haka ta daga ƙarshe za a fara haɗo sahun shine ya fi alkhairi. Shine ma'ana hadisin da ya zo yana bayyana cewa khairu sufufin rijal awwaluha. An fahimta? Mafi alherin sahun maza shine na farko, wa khairu sufufin nisa akhiruha, na mata kuma na ƙarshe shine alheri. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda maza za su haɗe sahunsu ya zama ba su bar wata kafa ba, haka yake akan mata, wajibi ne su haɗe sahunsu. Kamar yadda ake haɗa sahu da manya isu isu manya, haka kuma ake haɗewa tsakanin manya da yara. Haka ake haɗewa tsakanin mai sarauta da talaka, mai sarauta da bafade, mai arziki da mara arziki, mai mulki da mara mulki, ɗan boko da wanda ba ɗan boko ba. Ana haɗe sahu gam da juna. Balarabe da wanda ba balarabe ba, dai haka ake haɗe sahu. To ƙa'ida ta farko ta wannan haɗa sahu, idan har ana son sahu ya haɗu a bisa yadda shari'a ta shar'anta, shine a yi aiki da hadisin sahabi Abu Humaydin Sa'idi, wanda al-Imamu Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito da isnadi sahihi. Yana zaune cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yace dukkan ku na fi ku iya sallah ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce me yasa? Baka riga mu musulunta ba, baka fi mu tsawon zama tare da shi ba. Yace duk da haka dai na fi ku iya sallah ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai suka ce yi mu gani. Sai ya miƙe, da ya fara sallah tun a tsayuwar farko sai ya tsai da ƙafafuwan shi, sawun shi ya miƙe su suka fuskanci alƙibla. Ga abin a aikace kamar yadda kake gani haka ne. Haɗe sahu yana farawa ne daga wannan ƙa'idar. Ita ce ƙa'idar miƙe sahu ɗin su fuskanci alƙibla. Da haka ƙafafuwanka lallai ne ka tabbatar da cewa ka miƙe su sun fuskanci alƙibla. Jama'a mun fahimta? Idan ka sa ƙafarka ta dama ta kalli gabas maso kudu, ta hagu ta kalli gabas maso arewa, har abada in wani ya zo ya tsaya kusa da kai ba za ku yi haɗa sahu daidai ba. Duk abin da za ku, duk dabarar da za ku, in ya fiye maka shi kuma zai zama gwano a lokacin da kai ka zama gola. An fahimta? Kai za ka zama gola, kai ne haka za ka gola ke. An fahimta jama'a? To shi kuma in ya biye maka zai ce sai ya haɗa idan kafa da idan kafa, to shi kuma zai zama gwano shi. Iyakanta ke. Da haka ku kiyaye. Amma idan ka tsai da kafafuwanka, sawunka suka fuskanci alƙibla, shi ma ya tsaye da sawun shi suka fuskanci alƙibla, abin da zai biyo baya shine kaɗai ba tare da kun kuntaci juna ba, ba tare da kun matsi juna ba, sai ya zama kun haɗe tsakanin sawunku gam. Wannan shine abin da yake daidai. Da haka aikace malam taso nuna muku yadda abin yake a aikace. Kaga yanzu na haɗe nawa sun zama daidai da alƙibla, shi ma ya haɗe nashi sun zama daidai da alƙibla. To shikenan, shikenan kawai ba tare da kunci ba, ina tsaye yadda nake, shi ma yana tsaye yadda yake. Amma matuƙar za a ce shi ya kaudata shi, ni ma in kaudatawa haka haka haka, to galibi haka mutane suke yi. Ni na kalli gabas maso kudu da ƙafata ta dama, shi kuma tashi ta hagu ta kalli gabas maso arewa, shine sai kan sawu ya haɗu. To wannan ba daidai ba ne. Wannan haɗa sawu Da shi da babu duk ɗaya ne, bai da wata fa'ida ko kaɗan. Ko an fahimta? To wannan ba daidai ba ne. Mai littafin alfiqh al-madahib al-arba sai ya tafka wani kuskure na cewa matuƙar tsakanin sahu zuwa sahu bai ainihin wato wuce wato tsakanin tazarar yatsu 5 ba, to wannan babu komai. Ma'ana yanzu nashi na haka na ana haka, to wai ba. To don haka jama'a, muna kira zuwa ga 'yan uwanmu, musamman musulmin Afirka ko musulmin Najeriya ko arewacin Najeriya, waɗanda suka tafi aikin hajji, galibi sai su ga Larabawa suna haɗe sahu, wannan ya aje ƙafar shi nan. Eh, ba haka ba, haka ai Larabawa suke, haka haka suke, haka haka suke, haka suke, ko cikin masallatai ka shiga, ko a Makka ko a Madina, haka za ka ji sahu. Allahumma illa man rahim Allah, daga cikin ɗaliban ilimi ‘yan kaɗan da malamai ‘yan ƙalila, ‘yan ƙalila, ƙillatun ƙalilatun jiddan, su ne waɗanda ba haka suke yi ba. Ko a Makka ɗin ko a Madina, sai mutum ya ce to kun ji ka matsa, mun je Makka da Madina ma mun ga cewa kowa yana tsayawa ne, in ka matsar da kafa ka shi kuma sai matsar da tashi, in ka sake matsa sai sake matsa. Ba daidai ba ne. Don haka abin da yake daidai shine ka tsaye da kafa ka ta fuskanci alƙibla, ya tsaye da kafa shi ta fuskanci alƙibla, shi ke. To kar kuma ku yi guluwi, kar ku zaƙe, shine ka ga kana cin kafar shi har sai ya zama ka kai ka tako shi haka. To nan kuma guluwi ne, wuce iyaka ne. A'a, ka tsaya lafiyar ka kalau, shi ma ya tsaya lafiyar shi kalau, kawai za ku zo ne ka jawo ta ka ya jawo, da kun jingina shi kenan sun manne kawai. Ba sai wannan ta taki wannan ko wannan ta taki wannan. Ku kiyaye. Wani abu na gaba da zai taimaka wa kafaɗu kuma su daidaitu, to shine ƙafafuwan kar su cika matsewa, kar kuma su cika buɗewa. Domin haɗuwar safun daidai na da alaƙa kuma da daidaituwar kafaɗu. A lokacin da zai zama ka matse kafafuwanka, shi ma ya matse kafafuwan shi, to za ku zama kun ainihin tafi a haka ne. Domin daga ƙasa kun tsuke, to daga sama ba za ku iya haɗewa. Saboda ka tsuke ƙafa haka, shi kuma ya tsuke, to in aka haɗu sai zama daga nan ƙasa an haɗu. To amma daga sama fa an yi faɗi an buɗe, ba za a iya haɗewa. An fahimta? Jazakallahu khairan. Dan haka ku duba jama'a, a lokacin da ka tashi tsaye da kafafuwanka, ka ji an yi magana fuskanta alƙibla ko? To ka kula, kar kuma ka bubbuɗe kafafuwanka. A lokacin da ka buɗe ƙafarka kuma, to ka yi tsayuwa kenan wadda yake daga ƙasa ka yi faɗin da yake daga sama ba ka da shi. To in aka haɗa sahun a ƙasa, to kafaɗu kuma ba za su daidaito a sama ba. Idan kuma aka matse ƙafafuwan, an tsuke a ƙasa, tsukewar da aka tafi sama kuma an yi faɗin da ba za a iya haɗuwa ba. Don haka gwargwadon yadda girmanka, kaurinka, faɗin cinyoyinka yake, sai a ce tsaya haka a tsanaki, kana tsayawa wancan ma ya zo ya tsaya gwargwadon yadda yake, sai kaga kun haɗe. Jama'a an fahimci wannan da kyau? To wannan tsayar da yatsu su fuskanci alƙibla, tsayar da sawu su fuskanci alƙibla, tun daga farkon sallah har cikin sujuda, har wajen tahiya da sauran gaɓoɓin sallah kamar ruku'u da sujuda da sauransu, hadisi ne sahihi kamar yadda ka ji ne ishara a cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah daga sahabi Abu Humayd Sa'id. Mai riwayar hadisin ya ce da Abu Humayd Sa'id ya miƙe, sai ya fara fuskantar da kafafuwan shi suka fuskanci alƙibla daidai wa daida. Sannan ya kabbarta, ya ci gaba da sallah har ya kai inda ya sallama. Yana yin sallama sai ya ce da su yaya? Sai suka ce sadaqta, kai gaskiya, haka ba kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli. Suka ce haka yadda kai haka manzon Allah yake sallah. Da wannan ne sai malamai suka ce yanzu wannan ya kwatanta sallah ne ta annabi, ba ya yi ijtihadi ba ne, ya kwatanta yaya annabi ke sallah. A ƙarƙashin wannan Wannan hanyar dangane da miƙe sawu, iya abin da aka samo kenan. Ba a samo akasin haka ba. Ba a samo annabi na miƙe ƙafafuwan shi wannan ta kalli gabas maso kudu ko wannan gabas maso arewa, ko kuma ya mai da ƙafafuwan nashi su burma ciki ya zama kamar gwani ba. Don haka ku kiyaye waɗannan abubuwan, jama'a. Dangane da mata, mata ma sallar su kamar ta maza take a wajen miƙe sawu su fuskanci alƙibla, da miƙe yatsu su fuskanci alƙibla, da kuma haɗe sawu. Haka kuma sallar su iri ɗaya ce da ta maza, babu bambanci game da abin da ya shafi buɗe ƙafa ba tsukewa ba. Wannan abu da aka koyar a cikin mazhabi da kuma ainihin abubuwan da aka koya musu na al'ada, cewa mata in suka zo sallah su rinka ainihin wato miƙe, wato su rinka haɗe sawunsu, wannan abun ba sunna ba ce, jama'a. Bai zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ingantacce ba. Abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine namiji da mace sallar su za su yi irin ta Annabi ne a bisa ka'idar da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisin da aka ruwaito cewa mace in ta tashi sallah ta mammatse jikinta, idan ta zo sujuda ta cure wuri ɗaya saboda ita ba kamar namiji ba ce, hadisi ne da'if, yana nan a cikin Kitabul Marasil na al-Imamu Abi Dawud. Don haka hadisi ne da bai inganta ba. Sakamakon wannan dan mai kafa haɗe kafa haka, sai kuma a ce in ta zo sujuda nan ma haka za ta haɗe jikinta. Da haka sai ka ga a ƙarƙashin wannan tarbiyyar da aka koya wa mata, idan mace ta zo tana ainihin sujuda, sai ka ga tana manne jikinta da ƙasa, har wata mata kai ɗagowa daga sujuda farko zuwa ta biyu, sai ka ga tana nane a ƙasa, ba ta iya dawowa ta zo ta zauna. Duk wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan ƙa'ida ta daidaita sahu ko fuskantar da yatsu ko sawu alƙibla ƙa'ida ce amma bainar rijali wan nisa. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.